أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أهل الله، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina marar adadi sun tabbata ga sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, Allah subhanahu wa ta'ala. Muna salati ga fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayen gidansa da sahabbansa. Bayan haka, yan uwa masu albarka, wannan ɗan takaitaccen tsokaci ne wanda zan yi iya ƙoƙari wajen takaita shi ƙwarai da gaske, ya zamanto a cikin takaitattun mintuna, akan wato ainihin waɗansu maganganu da na gani Malam Baffa Hotoro da shi da ɗan uwansa sun yi akan sha'anin fitowan Profesa Isa Ali Pantami a takara na kujerar gwamna a jihar Gombe. A gurguje kuma a taƙaice, dukkanin wanda yake bibiya ta, abu na farko ya sani ire-iren waɗannan masail ɗin gaskiya ba na saka bakina a ciki. Ba wai dan ina zargin malaman da suke magana akan harkokin siyasa ba, ko ina ganin ba daidai ba ne ko wani abu makamancin haka. To sai dai ni na yi wa kaina wannan matsayar ne saboda waɗansu dalilai da ba sai na ambace su yanzu ba. To a nan akwai wata tambaya da za ta bullo: menene dalilin fitowa ta yanzu na in ce zan yi tsokaci akan ire-iren waɗannan matsalolin? Bil haƙiƙa akwai abin da na ɗan lura da shi, kamar malamin da ya fito yake neman takarar kujera kowace iri ta harkan siyasa, to kamar ana ƙoƙarin sallama shi a nuna to shi yanzu bai da alaƙa da malanta, yanzu ko shi ya koma tacaccen ɗan siyasa ne, don haka bai da kowane irin haƙƙi irin haƙƙin da malami yake da shi. To wannan tunanin alal haƙiƙa kuskure ne, saboda ina kyautata zaton dukkanin malaman da muke da su waɗanda suka fito takara, ina kyautata zaton ba sun fito ba ne a ƙashin kansu don me za su samu. A'a, ababe da suka kalla suna faruwa a society da suke na wato ainihin rashin gudanan al'amura a bisa yadda suka dace. Wannan yana daga cikin abin da ya tunkuɗa su wajen yaya za a yi su canja wannan al'amarin gwargwadon ikon da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Da haka kana iya cewa kishin al'umma su ne. Maganar malami zai fito takara, ya cancanta ko ya halatta ko ya dace ya fito ko bai halatta ba, al'amari ne wanda yake na ijtihadi, babu nassi a cikinsa. Idan kai kana da fahimtar kada malamai su fito takara na neman kowace irin kujera ta siyasa, wa ala ghaddi nazar, a bisa ga tambayar da ya kamata a maka, malaman suwa kake nufi? Malaman musulunci su kaɗai wannan rashin dacewan ya shafa, ko kuma hadda waɗanda suke waje da musulunci duk a yafe maka wannan tambaya? Kana da wata aya da za ta goyi bayan ka kai tsaye, da za ta zamanto nassi ba istinbadi ba, da za ta zamanto nassi ko hadisi? Baka da shi. Da haka ijtihadi kai, saboda lura da illa kaza, illa kaza, illa kaza, kake ganin rashin fitowar malamai wato ainihin wajen ai gogayya da su wajen harkar siyasa. Haka shi ma malamin da ya fito, akwai wata illa da ya duba yake ganin ya kamata ya fito. Kaga dukkaninku kowa akwai abin da ya duba. Abin da nake so in taƙaice tunaninmu a nan, wato wannan babi ne da ijtihadi yakan shige shi. To dukkanin babin da ijtihadi ne ke wato ainihin sarrafa shi, dan me yasa zaka shaddada, zaka tsananta hujumi ga wanda ya saba fahimtarka? A nan ba ina cewa fahimta kaza ita ce daidai ba, amma ina so in nuna mana manhaji na ilimi. Dukkanin babin da yake wasi irin wannan, to ba manhaji ba ne na ilimi, ba adalci ba ne ya zamanto fahimtar ka ita kaɗai ce fahimtar, duk wanda ya sauka daga kanta zaka ainihin ci mutuncinsa ko zaka tsananta masa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Don haka akwai abin da ya ja hankalina. Na lura da, kamar yadda na faɗa, waɗanda suka fito suka ɗauki wannan fahimtar ta malamai su fito, to musamman idan sun fito ɗin, akan yi ƙoƙarin mu'amalanta su a aikace Ta fiskan ganin cewa to yanzu waɗannan 'yan siyasa ne, ba malamai ba ne. To a nan tambayar da za ka yi mai wannan fahimtar tambayoyi ne kamar haka. Abu na farko, shin wannan wanda ya fito ba ya faɗa da bakinsa ba cewa kishin al'umma ne yasa ya fito, ba dan ƙashin kansa ba? Idan ka ce kai baka gamsu ba, ya fito haka ne don ya nemi wannan kujerar, wato ainihin ya samu abin duniya, to mu je a haka, akwai tambayar da za ta biyo baya wanda akwai buƙatar a samu amsar ta daga gare ka. Wannan idan an sallama maka kenan. Idan an sallama maka bisa ga me? Bisa ga ba maslahar al'ummar sa yasa ya fito ba. To cewa za ka yi ya ɗauki siyasa a matsayin sana'a ne yasa ya fito. To kenan yanzu tun da shi malami ne, mu je a fikirarka ya ɗauki siyasa a matsayin sana'a ce da zai zo ya samu wani abin duniya ko wani abu makamancin haka, shi yasa ya fito. To yanzu wannan yana halatta kowa ya ci mutuncinsa, a ja baki a yi shiru, saboda wannan al'amarin sana'a ne? Idan ka ce haka, yanzu kana faɗa wa mutane dukkanin wani malami da zai fita ya tafi kasuwa ya yi wani abu na sana'a, idan aka zo aka taɓa mutuncinsa, to a yi shiru, saboda ai can shi ya tafi harkan kasuwancinsa ne, ba malanta yake a can ba. Abin da kake gaya mutane kenan. Wanda idan ka kasa maluma waɗanda suke sana'a da waɗanda wato ainihin ba su da wato ainihin sana'a, waɗanda ba su da sana'a ɗiyan kaɗan ne. Yanzu za ka yi dashin a halatta mutuncin ma'abota sana'a kowace iri a lokacin da suke kan sana'arsu, ko kuwa wataƙila a nan ka shigo da ta'awilin cewa to ai sana'a siyasan ɗin 'yan jagaliya ne suke yin ta, ko kaza ko kaza ko kaza. Dukkanin yadda za ka fassara wannan, idan an tafi a haka, to akwai da yawa daga cikin malamai waɗanda suke sana'a wanda al'ummarsu suna da saɓanin fahimta akan wannan. Ni nan wallahi ina ga ko wata bai fi ba, akwai shagon da na je zan sari kaya, akwai wani ya san ni, sai muka haɗu, ya samu ana min lissafi. Kalmar da ya buɗi baki ya faɗa ta farko, ya ce: "Akarmakalla, kuma hadda ku wannan, hadda ku kasuwanci? Haba akarmakalla, haba aka." Ya ta irin waɗannan bambami. Kaga yana ganin menene? Tunda ni ɗalibin ilimi ne, bai kamata ya zama to ina harkan kasuwanci ba. Yana ganin wannan yana taɓa min muru'a a tashi fahimta. To kenan tunda mafiya yawa al'ummar mu wasunsu tunaninsu ya ginu akan malami ya kamata kawai ya koma ya tare, ya zamanto alabaku mu samu, bai kamata ya fito ya wata sana'a ba, saboda ana hukunta malami a gan shi yana gogayya a harkan kasuwanci, wannan yana taɓa muru'arsa. To kenan kaga abin da ka hanga na cewa akwai taɓa muru'a a siyasa, to gaba ɗaya mafiya yawa mutanenmu suna ganin wato ainihin malami ya shiga kowace kasuwanci masu yawa, nau'uka masu yawa, wannan shi ma akwai taɓa muru'a. To idan ka halatta wasu su keta alfarman malami saboda ya shiga wato harkan kasuwanci, harkan siyasa, wanda kai ka fassara shi a matsayin kasuwanci, kake ganin to ya halatta dan an taɓa mutuncinsa kada a zo a bashi kariya saboda nan ba a fagen addini ba ne. To kana gaya mutane waɗannan malaman su ma a fagen sana'a su in wani ya zo ya keta alfarmar su, shikenan a ja baki a yi shiru. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka ba, ballantana ilimi. Wato na tsaya ne akan wannan gabar saboda abun takaici, abun baƙin ciki, shi wannan ɗan uwa da ya zo ya yi waɗannan surutan ɗin, ƙarara bai ji kunyan fitowa ya goyi bayan wancan mawaƙin ba, bai ji kunyan wanke wancan mawaƙin ba da fiskantar da dukkanin makamansa na ashariya da rashin mutunci ga Profesa Isa Ali Pantami. Bai ji kunyan wannan ba, bai ji kunyan wannan ba. To kaga idan ya awwala wannan ne bisa ga cewa Farfesa ya fito a matsayin wato ainihin sana'a ne kaza kaza, to shi yasa ya halatta wancan mawaƙin ya ci mutuncinsa kuma a ja baki a shiru. To yanzu zaka halatta mutuncin malamai masu tarin yawa, wanda ga baki ɗaya zaman nashi Malam Baffa Hotoro da ɗan uwansa, mas'ala ta ilimi guda ɗaya ce wadda take da alaƙa da ilimi wanda suka tattauna. Mas'ala ta ilimi guda ɗaya ce, don haka da ita za mu fara. Sauran duka ba buƙatan wani ta'aliki a kansa. Mai faɗa idan wawa ne, masu sauraro alhamdulillah ba wawaye ba ne. Kana da ikon faɗin magana, amma baka da ikon Wato ɗaukan wannan maganan ko wannan fahimtar ka shigar da ita a cikin zukatan mutane. Ya yi istidlali da hadithin wannan matar da ana tafiya a cikin wato ainihin tawaga, sai ainihin ta tsinewa abun hawanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin yi umarni da wato ainihin a bar wannan abin hawan da ta riga da ta tsinewa, wajen ƙoƙarin inkari da challenging wa shi Profesa Isa Ali Pantami cewa ai ya tsinewa wannan jam'iyya da yake a cikinta ta PDP. To akan wannan suka rakkaza bisa ga cewa to ko da zai yi siyasar, ai bai halatta a gare shi ba ya yi intisabi da ita wannan jam'iyya. To kaga wannan abun mamaki ne idan mai alaka da ilimi aka ji irin wannan magana tana fitowa a gare shi. Wala abun mamaki ne kai istidlali da wannan hadisin wajen tabbatar da wannan manufar, wallahi abun mamaki. Wanda wannan tuntuni malamai sun riga da sun tattauna ma'anar wannan hadisin. To amma la Allah dan uwa bai yi muraja'a ba, bai kalli maganganun aqwal na malamai akan wannan hadisin ne ma hadisin yake nufi ba, sai yayi wa hadisin kala katanci, ko kuwa yayi son zuciya, ya ainihin ki ya fassara hadisin a bisa ga yadda da yawa daga cikin wasu malamai suka fassara. Da yawa daga cikin wasu malamai, Allama Ibn al-Qayyim yana daga cikin waɗanda suka fassara hadisin saɓanin abin da kai Baffa Hotoro kake ƙoƙarin tabbatarwa na ma'anar wannan hadisin, na cewa tun da ita wannan matar ta tsine wannan taguwar, to bai halatta ta yi kowane irin tasarrufi da wannan taguwar ba. Abin da kake so ka tabbatar kenan a ƙarƙashin hadisin, wanda kuma ba haka Allama Ibn al-Qayyim da ire-irensa malamai masu tarin yawa, wanda wallahi idan ka ce zaka lissafo maluman da suka fassara wannan hadisin saɓanin abin da kai kake ƙoƙarin tabbatarwa, wallahi suna da yawa. Malami guda ɗaya kawai zan kafa hujja da shi, shi kuma abin da yasa zan karanto maganarsa kalma da kalma, ina kyautata zaton littafinsa zai yi wahala ka samu mai alaƙa da ilimi duk rauninsa bai da wannan littafin, shine wa Imamun Nawawi. Imamun Nawawi cikin littafinsa yana da Riyadus Salihin. Riyadus Salihin sanannen littafi. To wannan mas'alar da kai kake ƙoƙarin wato ainihin tabbatarwa, to Imamun Nawawi ma ya riga da ya warware ta tun a Riyadus Salihin. Ba wai sai ka tafi waɗansu littafai mutawwalat ba. Idan ka ɗauki wato ainihin Riyadus Salihin, ka tafi wato ainihin babi da ya sanya yake bayanin haramcin wato ainihin tsinuwa ga mutum wanda yake mu'ayyani ko kuma dabba, wanda shine babi na 257, babu tahrimi, sai ya sa wato ainihin la'anu insanin bi ainihi aw dabbatin. To a ƙarƙashin wannan babin ya kawo wannan hadisin da kai istidlali da shi da ire-iren wannan hadisin, wanda hadisi ne na 1557, hadisin wato ainihin Imran bin Hussein ya kawo wannan hadisin da kai istidlali da shi, inda har ya kawo asalin hadisin yake cewa wa mar'atun min al-ansari ala naqatin, akwai wata mata daga cikin ansar wadda take kan wannan taguwar tata. Shine hadisin da kai istidlali da shi. Ya kawo ɗayan hadisin a ƙasa 1558. Ban son karatu ya tsawaita. To da ya gama kawo waɗannan hadisan a ƙasa, sai ya ce wato ainihin a ƙasa sai ya ce wa'ala anna hadha haditha, ka ji da kyau, lalle wannan hadisin, in ji Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, qad yustashkalu ma'anahu, lalle ma'anarsa tana da wato ainihin rikitarwa. Sai ya ce wala ishkala fihi, sai dai kuma babu wato ainihin wani abun rikici a cikin ma'anar wannan hadisin din. Mun gane wannan? Sai ya ce balil muradu, abinda ake nufi da wannan hadisin, annahyu an tusahibahum tilkan naqa. Hadisin yana hani ne game da wannan taguwar kada ta ci gaba da tafiya a cikin wannan tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda tawaga ce ana tafiya. To sai ya zamanto a cikin wannan tawagar ɗaya daga ciki shine wannan matar ta tsine wannan taguwar. To don haka tsinuwar, inji Imamun Nawawi, wato ainihin tana hukunta hani ga kada wannan taguwar ta ci gaba da ta wanzuwa a cikin wannan tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wai kada wannan matar ta yi amfani da wannan taguwar ko ta sayar da ita ko a yanka a ci ba, ba haka ba.
Walaysa fihi nahyun, babu hani an bai'iha wa dhabhiha wa rukubiha fi ghairi suhbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisin Imam Nawawi ya ce kwata kwata babu hani wajen hawan dabbar ko sayar da ita ko cinye ko hawanta, babu. Hadisin yana hukunta hani wajen ci gaba da ta kasance a cikin wannan tawaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ciki. Bal kullu dhalika wa ma siwahu min at-tasarrufati ja'izun. Imam Nawawi ya ce dukkanin abunda ya kasance a tattare da wannan taguwar na a ainihin yi tasarrufi, a jujjuya ta, a yi amfani da ita, a amfana da ita, ya halatta, la man aminhu, babu hani a ciki. To kaga hadisin da ka jawo wanda da shi kake ƙoƙarin haramta ko tozarta shi malam bisa ga fitowarsa a cikin wannan jam'iyya, tunda ya tsine mata a yadda ka faɗa, to bai halatta ya fito a cikin wannan jam'iyyar ba. To ka kwata-kwata ba haka malamai suka fassara wannan hadisin, tare da cewa akwai wasu ɗaiɗaiku da suke da fahimtar hakan ne a babin tahzi, amma ɗaiɗaiku ne. Akwai wata riwaya daga Imam Ahmad tana nuni zuwa ga wannan ma'anar ne, amma ɗaiɗaiku ne in ka kwatanta. Amma almuhaqqiquna ga abin da suka rinjayar wannan fahimtar ta Imam Nawawi. Sai ya ce illa bi musahabatihi sallallahu alaihi wa sallama biha, abin da aka hana shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ainihin a ci gaba da musahabar wannan taguwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'anna hadhihi at-tasarrufat kull, wato ainihin kullaha kanat ja'izatun. Yace amma wannan tasarrufat na a yanka ta ko a sayar da ita ko a hauta ko ai kaza ko ai kaza ya halatta ga ainihin wani wanda ya tsine mata da ma shi wannan wanda ya tsine mata. Famuni'a ba'dhum minha, amma sai aka hana wani sashe. Wani sashe shine ci gaba da musahabanta wannan taguwar a cikin wannan karabka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Fa baqiya al-baqi ala ma kana, wallahu a'lam. Wannan daga ainihin Riyadus Salihin kawai. Idan zaka tafi cikin mutawwalat, ire-iren waɗannan maganganu suna da yawa, su Ibn Muflih, su Ibn al-Qayyim wa ma ila zalika, ga sunan ratata. Amma abin mamaki, wannan hadisin shi ka ɗauko kana ƙoƙarin murɗewa. To wannan hadisin a cikin zaman nasu baki ɗaya shine abin da suka ainihin iya kawowa wanda yake da ɗan alaƙa da ilimi. Shi yasa mu akan shi kawai za mu taƙaita. Kuma wannan yana nuna maka waɗannan bayan Allah madakhila, baƙar ƙiyayyarsu da gabarsu ga ainihin sauran malaman sunna, ta yadda ya ƙwambaci ba aya ba hadisi ba kowane irin dalili ya goyi bayan ire-iren waɗancan lalatattun mutane, ya ci mutuncin ɗan uwansa malami. Wannan yana nuna maka sharrin su a cikin al'umma. Wanda akwai wata gaba mafi hatsari wanda su da kansu suka saƙa maganar kuma suke raddi a kanta, wai sun ga malamai kuɗubarsu ta karkata akan wannan mawaƙi, ana ƙoƙarin fidda shi a musulunci. To ban san malamin da ya fidda shi a musulunci ko ya ƙoƙarin fidda shi a musulunci ba. Kaga a nan sun ainihin haɗe malaman da suka nuna abin da wannan mawaƙin ya yi na cin mutunci wa shi farfesa ba daidai ba ne. To kaga sun wakilci shi wannan mawaƙin wajen ƙalubalanta waɗannan malaman duka, da kuma laƙana musu cewa suna ƙoƙarin kafirta shi wannan ɗin. Wannan duka ba gaskiya ba ne. Wannan duka ba gaskiya ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe. Amma ko shakka babu akwai takaici wajen yadda waɗansu al'amura suke tafiya. Wallahi don lokacin da za ka yi magana a babin addini, ka riƙa tuna Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ka akanta. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Wallahi ba maganar da za ka yi ta tafi a banza. Yardarwa za ka nema. Ridan nasi ghayatul la tudrak wa ridallahi ghayatul la tutrak, fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yutrak. Wallahi yardar da mutane gaya ce da babu yadda za a yi ka kai gare ta. Ba yadda za a yi zamanto yau ka yardar da kowa. To tunda ba za ka ainihin wato samu yardar ba, dan me yasa ma za ka shagaltar da kanka wajen yardar da wasu? Dan me yasa? Duk lokacin da za ka yi magana, kar ka riƙa tuna wawaye ko waɗansu Waɗanda za su zo su ainihin wato goyi bayan ka a comment ko wani abu makamancin, ka tuna wannan maganar za ka tsaya gaban Ubangiji. Wanda abin takaici, abin mamaki, wai daga cikin abin da suke istidlali da shi wajen cin mutuncin Malam Isa Ali Pantami, wajen nuna cewa shi ba mutumin kirki ba ne, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, wai daga cikin mafiya girman hujjojinsu, wai Dr. Idris rahimahullahu ta'ala wai ya faɗi miyagun maganganu a kansa, ya tuhumce shi da ƙarya, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kaga wannan maganar abin mamaki ne ta fito daga bakin Madakhila. To tambaya, idan har maganan Dr. Idris kai tsaye hujja ce karɓaɓɓiya da ba za a naƙasha ta ba, to mutum na farko fa da za a fara iska ɗin sa kamin Professor Isa Ali Pantami, Rabi ibn Hadi al-Madkhali, shi za a fara iska ɗin sa. Wani irin magana ne bai faɗa a kansa ba wanda har ka fito kai diran mikiya, kai ci masa mutunci akan wannan gaba? Ai ya fito ya yi. To shikenan, yanzu tun da ya yi diran mikiya akan Rabi ibn Hadi al-Madkhali, a karɓa tun da Dr. Idris ne, ko kuwa a'a sai an auna wannan maganar da ya faɗa a kansa, yaya take, gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, haka take ko an samu ghaladi? Idan har ka mu'amalanci maganarsa akan malaminka wanda kake intisabi ko kuma kake ganin mutuncinsa, kace sai an auna maganarsa, to dan me yasa wato ainihin ba za ka ainihin ɗora wannan akan Isa Ali Pantami ba? Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe. Wallahi abin takaicin din shine akwai waɗanda suke kallon ku a matsayin malaman da za su koyi addini, suke tunanin idan za ku faɗa gaskiya za ku faɗa. Ku tuna haƙƙinsu a gare ku, ku tuna haƙƙinsu a gare ku. Wallahi duk wanda ya sani ya sani, ba na sa baki a ire-iren waɗannan masaili. To amma na lura mutane mu sun fara ɗaukan fikirar duk malamin da yake da alaƙa da siyasa to shikenan a yafe shi, tun da shi ya fara alakanta kanshi da siyasa, to bai da wato ainihin wato haƙƙin idan wani ya zalunce shi a zo a ba shi kariya, a zo a warware wannan shubhar, bai da wannan haƙƙi. Kuma mutane mu da suke da wannan fahimtar fa, waye suke wannan mu'amalan musulmi dan uwansu? Duk lokacin da ka ji dan arewa yana maganar malamai kasu shiga harkar siyasa, to yana fa maganar malaman musulunci ne fa, amma banda kafirai. Wannan ba ina magana ba ne akan halaccin fitowarsu ko dacewa ko kuma rashin dacewa, amma dai ko shakka babu akwai gyara, akwai gyara a gare mu. Allah madaukakin sarki ya sauwake. Wannan na ɗan yi shi ne a taƙaice. Idan na ga akwai buƙatar fitowa wajen kawo akwal na malamai da ma tun daga wato ainihin dukkan malamai magabata har zuwa ga waɗanda muke zamani da su, wajen bayanin cewa wannan hadisin baya haramta idan ka tsine wa abu bai haramta kai amfani da shi, zan fito in cikakken bayani akai. Amma dai wannan wato ainihin dan wato tsokaci ne akan waɗannan maganganun da suka yi a babu abin da ake cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.